Ga alamu dai kiraye-kirayen da malaman addini da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu ke yi ga al'umma na tallafa wa talakawa, musamman a cikin wannan watan na Ramadana, ya yi tasiri sosai. Domin kuwa a jihar Kebbi ƙungiyar Garkuwar Ƙaura Foundation ta tallafa wa mutane sama da 450 da ke anguwar Maƙerar Gandu da tallafin naira 10,000 kowannensu. Ƙungiyar dai wadda kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Kebbi Alhaji Abubakar Cika Garkuwan Ƙaura ya assasa domin tallafawa jama'a. A jawabinsa, shugaban wannan ƙungiya Alhaji Zayyanu Umar ya bayyana makasudin fito da wannan shirin da ƙungiyar tasu ta yi.
Gidauniya ta wadda shi Alhaji Abubakar Muhammad Cika ya ga ya dace a assasa ta domin tallafa ma marasa ƙarfi. Waton ya yi tunani sosai na ganin cewa gara shi fara abin Maƙerar Gandu. Farawa abin Maƙerar Gandu zai yi tasiri da a ce an ji shi wata unguwa ya ta ba da tallafi, amma Maƙerar Gandu ba a fana fa. Gaskiya shi an makasudi na farko ya ce a asasa ga gidauniya kuma a fara Maƙerar Gandu, 'yan Maƙerar Gandu su fara unwana. To wannan shi an makasudi na farko. A na biyu kuma ina son in jaddada mutane wanda suka halarta, mutane akalla 450 za su amfana da wannan tallafi da za a ba su a yau. Yau kowa zai samu insha Allah.
Haka ma ya ƙara da cewa wannan shirin da ƙungiyar ta aiwatar a yanzu so mataɓi ne a cikin shirarwan da ƙungiyar tasu take da shi a yanzu na tallafawa jama'a.
Ina son kuma in yi wani da wannan dama in faɗa muku cewa Garkuwan Ƙaura ya tabbatar da cewa abin ba zai tsaya Maƙerar Gandu ɗaya ba. Duk wanda ya ji ma bai samu cikin Maƙerar Gandu ba, in Allah ya so nan gaba kaɗan za a faɗaɗa abin, kowa ya samu Maƙerar Gandu, sannan kuma a hita Maƙerar Gandu duk wata unguwa cikin birnin Kebbi kowa ya samu. So wannan ya tabbatar da wannan insha Allah.
Tun farko dai a nasa jawabin, kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Kebbi Alhaji Abubakar Cika Garkuwan Ƙaura ya bayyana cewa la'akari da watan Ramadana ba haka suka so ba wai ƙanin miji ya fi miji kyau, in ji 'yan magana. Domin kuwa tun farko ba haka suka so su fito da wannan tsarin ba, to amma shawarar da al'umma suke bayarwa suka yanke bin shawarar.
A da yake mun shigo cikin yanayi na azumi, shi yasa da ban so gaskiya a ce sai an tara mutane a haɗu ba. An yi wannan abu ne saboda Allah, amma kuma suka ce eh, saboda a cire suna ganin abin da an ce za a ba su ba gaskiya ba ne, suka lalace akan sai an yi. Gaskiya ban so a yi ba, amma duk da haka nan lalura ta mutane, in mutane suka kira ka suka ce ya zama wajibi ka zo, to ya kamata ka tafi. Alhamdulillahi, wannan abu da na yi, na yi ne saboda Allah, kuma zama na ɗan Maƙerar Gandu babu wani wuri inda nake alfahari da shi inda ya wuce Maƙerar Gandu.
Wasu daga cikin al'ummar da muka zanta da su waɗanda suka amfana da wannan tallafin sun bayyana matuƙar farin cikinsu tare da godiya.
Sunana Jamila Muhammad dan Makera, Maƙerar Gandu, bakin ƙauren Gwandu. Kai, abin da zan cewa cikin wanga wata mai alhorma mun ka samu ci gaban da bamu taɓa samu ba. Sai yanzu da Allah Ubangiji ya ba mu gwamna cikin Maƙerar Gandu kuma ya ba mu magoyan baya ne. Mu ne musu godiya 100%. Wanga tallafi ba yau mun ka saba ci ne ba. Wallahi ko jiya ƙaunan gona ya ba mu 200,000 mu 50 mun ka raba kuma mun ka ji daɗi.
Wallahi tallahin ga ƙwarai na ji daɗi ne ƙwarai, don ina fatar mutanen Maƙerar Gandu sun ji daɗi ne, kuma ni kaina wallahi na ji daɗin abin da Allah cika yi. Dori ba su yi tsammanin shi ne ba, kuma gashi yayi. An ce tun ba a kama azumi ba su ai bai kaza, to gashi yayi, kuma koyo she abubuwan tahiya suka yi daidai. Wallahi duk wanda aka jin daɗi muka mun kansu mu dai nan mu da ayyan nai dan zama wa nake gare gaskiya, kuma sun ci bisa garan, kuma ni ku gashi nan ina samu bisa gare su gaskiya. Allah don fata alheri shi ƙara ɗaurewa shi bashi gwarzon kuma da lahiya.
Zan fara cewa mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuhi a bamu wannan tallafi. Mu waɗanda duk suka tallafa mana, Ubangiji sammai da ƙasai Allah ya taimake su. Ya taimake su, ya taimaki dukkan musulmi Allah gabaki ɗaya mai niyyar taimako.
Yawaitar samuwar irin hakan dai zai ƙara taimakawa wurin rage wahalhalun da al'umma suke fama da su a wannan lokacin, kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kebbi Alhaji Yakubu Ahmad Birnin Kebbi ya bayyana, wanda yana ɗaya daga cikin al'ummar da suka halarci wannan taron, inda kuma ya yi kira da al'umma da kuma masu hannu da shuni da su yi koyi da irin haka.
Wato hali ne abin koyi, abin koyi musamman a wannan lokaci da muke ciki na ta'azzara da mutane ke ciki na matsaloli. Gaskiya idan za a samu kamar sa, Huɗu, biyar zuwa shida zuwa 10 a wuri, to insha Allah za a samu sauƙi a irin matsalar da ake ciki a haka yanzu nan. Don haka a wajena abun alfahari ne, abun godiya ne, kuma abun amai addu'a ne. Allah ya tabbatar da alheri, Allah bai mishi buƙata. Muna kuma kira ga 'yan uwa irin mu da sauransu a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi abin da ya kamata don a taimakawa wa talakawa, musamman a wannan lokaci da ake ciki na buƙatar taimakawa.
Bayar da wannan tallafin ya dai gudana ne a makarantar Ƙauren Gwandu Model Primary School da take cikin garin Birnin Kebbi a unguwar Maƙerar Gwandu, inda kuma dubun dubatar al'umma ne suka halatta. Ƙarshen rahoton kenan, Abdurrahman Abdurrahman, wakilan Equity TV.